Ran da ka samu a matsayinka na malami ka ga ga abin da mazhaba ta tafi zuwa gare shi ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da yake wajibinka shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan shine wanda za a tambaye ka akan sa gobe kiyama. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka bi Maliku ba. An gane? Ba saboda rena matsayin Maliku ba, a'a, saboda haka addinin yake. An aiko mana Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, wanda shi in ka ƙi sa da gangan, to Allah zai ƙona mutum, Allah ya tsare mu. An fahimci wannan? Ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai, ka ce ba za ka bi shi ba, da gangan ka saba masa, to haƙiƙa ka saba wa Allah. Allah maɗauki ya faɗa nassoshi ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani: wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wannan babu mai saɓani akan wannan. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Kuma duk wanda ya bi manzon Allah, to Allah ya bi. Ba dan manzon Allah shine Allah ba, a'a, saboda Allah ne ya ce a bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka in ka bi shi, ka bi umarnin Allah. Ta tattauna magana akan masu ta'assubancin mazhabobi, musamman kuma mazhabobin fiqhu, da yadda wannan ta'assubancin nasu ya kai ga matsaya marar kyau ga wasu daga cikinsu dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau abin da za mu tattauna shine hanyoyin da su masu wannan ta'assubanci, ina jin dai ba ma buƙatar kullum sai mun fassara me ake nufi da ta'assubanci, ko? Ina kyautata zaton duk wanda muka fara wannan darasi da su sun san ma'anar. Ko kullum akwai buƙatar a faɗa? Akwai buƙata? Yawwa. Maƙalƙalewa mazhabobi a wasu matsaloli, ya zama mutum baya kallon Alƙur'ani, baya kallon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kawai ya rufe idansa, abin da mazhaba ta tafi zuwa gare shi shine zai fifita, ko da akan Qur'ani ko akan hadisai. To musamman ma dai zancen namu akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ba da tarihin wannan abu da yadda aka faro shi ko da shigowarsa da sauransu. Ina ga in aka ce ta'assub ɗin dai, saboda za ta fi daɗin ambata, in za ka fassara da Hausa sai ka yi bayani yau, amma kun gane me ake nufi, shine maƙalƙalewa mazhabobi ko da abin da suka tafi gare shi ya saba wa hadisai, shine ta'assub, wato makauniyar biyayya da soyayya ga mazhabobin fiqhu. Kun gane? Makauniyar biyayya da ɗaukar mataki har mutum ya ji kamar a shirye yake ya saba da kowa a kai, wannan shine mene? Ta'assub. Yawwa. To hanyoyin da salo-salo da masu wannan ta'assubancin suka ɗauka dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan yi nisa a ciki ba, zan yi tambihin da na saba a koyaushe, mawƙifin malaman sunna dangane da waɗannan mazhabobi. Mazhabobi ne dukkaninsu na sunna ne, yawwa, ba mazhabobin bid'a ba ne, mazhabobin fiqhu. An gane? Yawwa. Mazhabobin aƙida su ne waɗanda duk wanda ba akan aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar sahabbai, sahabbai suka bar tabi'ai, tabi'ai suka bar atba'u tabi'in, har abun ya zo mana, wannan addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar shi, duk wanda ya bi wata hanyar ba wannan ba, to shine za a ce ya fito da sabuwar hanya, shine hanyoyin bid'a na aƙida. Amma waɗannan mazhabobi, musamman guda huɗu da suka shahara, mazhabar Hanafiya da ake kira da imaminta shine Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit.
Da mazhabar Malikiya da ake dangana ta zuwa ga al-Imam Malik ibn Anas, da mazhabar Shafi'iyya da ake dangana ta zuwa ga al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i, da mazhabar Hanbaliya da ake dangana ta zuwa ga al-Imam Ahmad bin Hanbal. Waɗannan huɗu dukkaninsu Ahlus sunna ne. Ina jin ba ku da rikici akan wannan. To ba akan wannan muke tattauna ba. Abinda muke tattaunawa a kansa shine yadda mabiya waɗannan mazhabobi, an samu wasu daga cikinsu lokacin da mazhabobin suka kafu suka yaɗu, to sun kai ga wajen kafa hujja zuwa ga ra'ayoyi na fiƙihu da imamansu suka tafi zuwa gare su, ko da abun ya saɓa wa zahirin Alƙur'ani ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan samu wasu su maƙalƙale su dai wannan ra'ayin da tunda mazhaba akai take to suna kai. To wannan shine abin zargi. An gane? Yawwa, amma fa muna zancen malamai ne, ba gama garin mutane wanda dama wajibinsu shine su zama masu taƙalidi ba. Amma ko ma menene dai abin da yake wajibi akan kowanne musulmi shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa gare shi, to ba zai taɓa zama ɓata har abada, ba zai zama ɓata, sawa'un a babin aƙida ne ko babin fiqhu. Duk abin da aka ce wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata ko aka aikata a gabansa bai musu ba, to lalle wannan shine daidai, shine sunna. Ya danganta kuma yadda aka kalle shi, fassarar da wani malami daga cikin waɗannan manyan karɓaɓɓun malamai zai iya tafiya zuwa ga wata fahimta cewa a ganinsa abun baya nuna wajibi, wannan ce yana nuna wajibi. Wannan duk ƙaramin saɓani ne. Ana fahimta? Yawwa, ƙaramin saɓani ne. Shi yasa saɓani a wannan babun ba wani girma ne da shi da za a ce wani ɗan bid'a ko wani ba Ahlus sunna ba. Kun fahimci wannan? Ina nanata shi kullum dan kar a zargi wannan faɗakarwar a matsayin an kafa ta ne dan gaba da mazhabobi, ba haka ba. Amma a zancen shine, in ana zancen wajibcin biyayya, to abin da yake wajibi ga kowanne musulmi ya bi shine Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an samu saɓani na ijtihadi wanda manyan malamai ya halatta su saba, to babu matsala wajen fahimta ne na waɗannan nassoshi, ba ƙirƙirarrun abubuwa suka zo da su ba. To in mutum ya fahimci abin da ya koya a farkon karatunsa ko daga malamansa, ƙila ya saba ma wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da yake wajibi a kansa shine ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda makon da ya gabata mun karanto maganganun su limaman waɗannan mazhabobi, Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, kowannensu ya ce in har an samu wata magana tasa kuma aka samu wannan magana ta saba wa abin da aka ruwaito daga ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sun saki wannan ra'ayin, sun bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko da bayan rasuwarsu, in mutum ya ga wani abu a mazhabarsu ya samu irin wannan cin karo ɗin, to ya bi abin da ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kyare abin da ya saba masa. Inda bai saba ba kuwa, duk an haɗu a kai, sai a tafi a aiki da shi. Kun gane wannan? To hanyoyin da masu wannan ta'assubanci suka bi wajen matsayinsu dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ƙaurace mata, hanyoyi huɗu ne. Ko in ce akwai hanyoyi daban-daban, amma mafi girman su akwai hanyoyi guda huɗu. Za mu yi ƙoƙari insha Allah a wannan zaman mu ga mun iya bin koda guda biyu ne daga ciki, zama na gaba kuma mu gama guda biyu insha Allah ta'ala.
Mun fahimci me yawa hanyoyi ko asalib da su masu wannan ta'assubancin mazhabobi sukan bi, wanda ya sanya suka ƙauracewa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, abu na farko, uslubin farko shine shi kansa ta'assubanci, wato maƙalƙalewa mazhaba da rufe ido, duk abin da ya saba mata sai a ɗauki adawa da shi, a jiƙa jin haushinsa. To idan ko wannan abin da ya saba wa mazhabar in ya zama hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga an samu matsala. Wannan ya haifar da abubuwa da yawa, tuhumar juna, bal ya kai ga doke-doke a wasu wurare tsakanin masu bin hadisi da masu bin ra'ayoyin mazhaba. An yi duka, an yi kora daga gida, ko a tarihi tsakanin wasu unguwa da wata unguwa a cikin masallaci ɗaya, a cire liman. Ina fa baku wannan labarin ba a zamanin yanzu nake zance. Yawwa, umuman tun tarihin baya, abun baka kiransa dai ya ƙoƙi, abun bai kai ga ko yaƙi na makami da sauransu ba, amma yaƙi a rubuce an yi da yawa, da suka da zargi, kowa ya zargi wanda ya saba masa a fahimta, da hari mai tsanani tsakanin masu waɗannan mazhabobi a tarihi duk an same shi har zuwa yau ɗin nan da muke zance, saboda wannan irin ta'assubanci ga wanda suke bi, ko imamin mazhabar ko kuma ma ga ita kanta mazhabar, ba imamin mazhabar. Don kakan samu wani ƙaulin na malamin babban limamin mazhaban ne, kamar su waɗannan manyan malamai guda huɗu na musulunci. Wani kuma ra'ayin mazhaban ne bayan rasuwar imamu, amma mazhabar ta tafi zuwa ga wani ƙauli a ƙarshen zamani, sai zama duk wanda ya saba wa mazhabar wani na jin haushinsa akan wannan abu, ko kuma wanda ya makalkale wa mazhabar, in aka samu hadisi da ya saba wannan sai ya riƙa jin damuwa, shi ba zai bi wannan hadisin ba, abin da aka ginu a kansa a mazhabar su shi zai tsaya a kansa. Kuna gane wannan? To shi kansa wannan ɗin babbar matsala ce an samu wannan. Malam Ibn Qayyim yana cewa rahimahullahu ta'ala, su masu irin waɗannan ra'ayoyi ja'alu at-ta'assuba lil madhahibi diyanatahum allati biha yadinun. Waɗannan mutane sun riƙi wannan ta'assubanci, wato maƙalƙalewa ra'ayin mazhabobin nan, shine addininsu, da shi suke bautawa Allah, wa ru'usa amwalihim, kuma shine capital ɗinsu, da shi suke kasuwanci. Domin duk wanda kaman jari kenan ko, yawa, shine jarin da suke kasuwanci da shi. Abinda zaka sanya ai na kuɗi da zaka fara harkar kasuwanci da shi, ba shine sunansa jari ba? To a wurinsu jarinsu shine wannan maƙalƙalewa ra'ayoyin mazhaba. Wasu kuma kawai sun rufe idansu ne, ba neman kuɗi suke da abun ba, ba kuma tadayyunan suke ba. Ma'ana dai ku fahimta, akwai sun kasu kashi uku. Akwai wanda tsakaninsu da Allah sun ɗauka haka abin yake, shine wajibin abin yi, to shine diyanatan suka ɗauka. Akwai kuma wasu saboda matsayi na duniya, akwai samu a kai, suna samun kuɗi ta hanyar shugabancin hakan, to ba za su so a raba su da wannan abun ba. Akwai kuma waɗanda su dai sun rufe idonsu ne kawai, duk inda mazhaba kaza take to haka take, ko suna da shugabanci ko ba su da shi, ko suna samun kuɗi ko ba su da shi, su dai kawai abin da suka ɗauka, kamar da Allah ta'ala ya ba mu labari ne dangane da mutanen jahiliya da suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, Suratu Zukhruf, cewa mu kan mun samu iyayenmu da kakanninmu Akan wata hanya, hanyar nan da suke bi, mu ita za mu koyi, ba ruwanmu da abin da za a zo da shi sabo. Kun ga wannan ai a kowanne lokaci akwai masu irin wannan matakan guda uku, ko wanda shi tsakaninsa da Allah ya ɗauka Allah ne ya wajabta mana ko manzon Allah ne ya wajabta mana bin waɗannan mazhabobi, don haka zai faɗa a kai kuma yana ganin lada zai samu. Wani kuma amfanar da yake yi wajen shugabancin mutane an daɗe akan wannan, idan aka bar wannan abu, abin da yake amfana da shi zai rasa shi, wani wannan ne ta dame shi. Akwai kuma wanda ‘yan bai ta zaizai ne, duk inda aka ja su za su bi, za su ce su kan sun tashi akan wannan, kuma in aka ce a cire su daga kai za su ce ma neman fitina ne. Duk wannan har zuwa zamanin yanzu duk akwai waɗannan nau'o'i wato guda uku. Allah ya tsare. To shine har yake cewa wal fariqani bi ma'zilin amma yanbaghi ittiba'uhu min as-sawabi. Waɗannan ɓangarori suna nesa da abin da ya wajaba a bishi na daidai, abin da yake wajibi a bishi na daidai, to sun yi nisa da shi. To har can a ƙarshe yake cewa innaha fitnatun ammat fa'amat. In ji Malam Ibn Qayyim ya ce wannan fitina ce da ta game gari kuma ta makantar. Ta game gari ko ina, sannan kuma ta makantar da wasu, idan su ya rufe, babu abin da suke so su ji sai abin da suka saba ji. Din na san kuna da labarai, kowa inda zai ba da labari a garinsu zai samu irin wannan abu da yake faruwa. Wani lokaci ma har adawa wasu suke da shi a ce a sa littafin hadisi, daga kace a karanta littafin haddathana kaza da kaza da kaza, wane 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 an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji rai ya ɓaci. Wani ma ya kira hadisan fitina ne, saboda kawai abu ganinsa shine zai sa a raba shi da abin da ya saba. Yace waramatil quluba, kuma sun harbi zukata, fa asammat, suka kurumtar, yawa suka kurumtar, wani baya ji baya gani sai abin da ya saba bi. Raba alaiha as-saghir, ya ce ƙarami akan haka ya tashi, tsoho kuma yayi tukub akan haka, kuma har aka ɗauki ƙur'ani abin ƙauracewa, ba a karanta shi a ɗauki hukunci daga cikinsa. Haka nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ɗaukar hukunci daga cikinsu, an yi watsi da su. Kullum in na zo irin wannan nakan faɗi cewa ya kamata mu fahimta ba hana karanta littattafan mazhabobin nan aka yi ba. Idan mutum bai san komai ba zai fara karatu, to daga su ya kamata ya faro, saboda ya koyi yadda zai bauta wa Allah. Ana fahimta? Amma idan mutum ya ɗauki cewa babu wani ilimi a duniya sai abin da ke cikin waɗannan littafai, to a nan ne matsalar take. Kuma ya ce duk abin da za a karanto masa shi in ba daga waɗannan littattafai na fiƙihu da ya saba da su iyaye da kakanni ba, to zai ce fitina ake nema. Daga ka ce Bukhari ya ruwaito daga wane daga wane daga wane zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, sai ce su a raba su da wannan, ba su san shi ba kuma ba shi suke so a karanta. Kun gane wannan? To me wannan shine ya shiga cikin wannan babbar fitina. To har Malam Ibn Qayyim da yake faɗin cewa abin ya kai ga mummunan yanayi har da gaba da sauransu, dole dai mu tsallake wasu abubuwan da ya ambata. Yawwa, daga cikin sakamakon waɗannan abubuwa za mu ba da ‘yan misalai a aikace da aka samu mabiya waɗannan mazhabobi, ta'assubancin ya yi zurfi a zukatansu har sun ɗauki matsayin da haƙiƙa sun wuce iyaka. Akwai wani daga cikin malaman mazhabar Hanafiya, ana ce masa Alhasfaki. Alhasfaki Yana cikin marubutansu sosai. Ya rubuta a wani daga cikin littattafansa, an kawo labarin a cikin Raddul Muhtar, hakanan kuma Ash-Shawkani a cikin Irshadun, ko ba Shaukani ba kai, mai littafin Irshadun Nuqat ya nakalto wannan kissa. Shi Al-Hasfaki ya rubuta yana cewa idza su'ilna an madhhabina, in an tambaye mu mecece mazhabar mu, wa mazhabu mukhalifina, mecece kuma yaya matsayin mu daga mazhabar wanda ya saba mana, yace qulna wujuban, amsar da muke bayarwa wadda ita ce wajibi kowa ya faɗa, yace sai mu ce mazhabuna sawabun yahtamilu al-khata wa mazhabu mukhalifina khata'un yahtamilu sawab. Kun ji wannan zancen? Hmm? Kun ji? Na tabbata kun ji. Kun fahimta? To anan zancen yake. Yana cewa wai in an tambaye mu me za mu ce dangane da mazhabanmu da mazhabar waɗanda ba mu ba wanda suka saba, sai ce a ƙaulinmu shine mazhabuna sawabu, mazhabanmu ita ce daidai, yahtamilu al-khata, zai yiwu a iya samun kuskure, amma ita ce daidai, za a iya samun kuskure. Waɗanda kuma ba mu ba, mazhabarsu kuskure ce, amma za a iya samun daidai a cikinta. Duk wanda ka faɗa masa haka, me zai fahimta? Gaba ɗaya asalin ra'ayin gaskiya kawai a gunka yake kai kaɗai, shi kuma asalinsa ma zancensa shi akan kuskure yake. Ƙila dai nan da can a samu wani abu yayi daidai. Asali abin da ya wajaba mutum ya faɗa shine me mazhabarsa, yana bin abin da ya wajaba ya bi ne saboda shi aka wajabta masa. Ko yawwa, duk inda Qur'ani yayi anan yake, duk inda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi anan yake. Wannan shine wajibi inda ya ce wujuban din, an gane? Amma ka bada wannan siffa cewa mazhabar ku ita ce daidai, kishiyarta kuma kuskure ne asali, amma za a iya samun daidai. Wancan kuma su tasu asalinta ita ce daidai, za a iya samun kuskure, su kuma waɗannan kuskure ne gaba ɗaya, amma za a iya samun wani abu daidai can da can. Yace wa idza su'ilna, in kuma aka tambaye mu an mu'taqadina, mecece aqidar mu, wa mu'taqadi khusumina, kuma shi wanda ya saba mana meye aqidarsa, qulna wujuban, shi ma abin da za mu faɗa shine alhaqqu ma nahnu alaihi wal batilu ma alaihi khusumuna. Kun ga da ƙarshen rashin adalci ke to mu ne akan gaskiya, duk wanda ya saba mana shi kuma shine akan barna. Eh, shine akan mene? Barna. Dama na yi mana tambihi akan wannan cewa abin da ya shafi matsalolin fiƙihu, ana cewa abu kaza daidai ne, shine as-sawab, kishiyarsa kuma me ake cewa? Al-khata. Yawwa, in kuma matsalar aqida ce, da as-sahihu ne da kuma al-batil, domin ita dole ɗaya ce gaskiya, ɗayar kuma ƙarya ce, ba daidai ba ce. Domin a aqida maganar mazhaba ɗaya ce, mazhabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora sahabbansa akai. Amma a matsalolin fiqh, tunda za a iya saɓani kan farillan alwala ko akan sunna, sunnonin alwala, sunnonin sallah, farillan sallah, a wannan matsala ce da akwai mahanga daban-daban. Amma mutum ya zo yanzu ya ce shi bai yarda akwai mala'iku ba, kaga wannan ai ba maganar saɓani ne ta fahimta ba. Yawwa, maganar aƙida ce. Wajibi duk wanda ya ce bai yarda da mala'iku ba, to a aƙida ra'ayinsa me? Batil ne, ko ba zai zama wato wani abu na daidai ba. Kun fahimci dai wannan. Har wannan Hasfaki ɗin an nakalto wata mummunar magana da ya rubuta dangane da yabon Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa. Ya faɗa a cikin wani waƙe A waƙe yake cewa: fala'natu rabbina a'dada ramli ala man radda qawla Abi Hanifa. To kaga wannan zancen ya halatta musulmi ya faɗe shi. Fala'natu rabbina a'dada ramli, tsinuwar Ubangijinmu gwargwadon adadin rairayi na duniya kenan yake nufi, duk rairayin duniya. Waye ko zai iya lissafin rairayi matko in banda Allah? Yawwa, to tsinuwar Ubangiji gwargwadon rairayin da suke duniya su tabbata ko ta tabbata alaman radda qaula Abi Hanifa, akan duk wanda ya watsi da kaulin Abu Hanifa. To kaga wannan menene? Ba ta'assubanci ba ne? Mummunan ta'assubanci. To haka nan da mutum zai zo ya faɗi cewa duk wanda ya saba wa Imam Maliku ya tsine masa, ko ya ce masa kafiri, ko ya ce masa dan bid'a, to wannan shi ma menene? Ta'assubanci. To irin wannan abun da an same shi a tarihi, Allah ya tsare. To wani zai mamaki, ya za a yi ma abubuwa su kai ga irin wannan? Allah ya kyauta. A shi Alhasfaki ɗin nan dai, guluwin nasa ya kai ga yana saukar da Abu Hanifa manzilatan lam yablugha as-sahabatu, ya kai shi matsayin da ko sahabbai ba su kai ba. Har yana cewa: wal hasilu anna Aba Hanifata Nu'mana min a'zami mu'jizati al-Mustafa ba'da al-Qur'an, cewa Abu Hanifa yana cikin manyan mu'ujizozin manzon Allah bayan Al-Qur'ani. Yace: wa hasbuka min manaqibihi ishtiharu madhhabihi, ya ishe ka bayanin falala da darajarsa da matsayinsa shaharar da mazhabarsa ta yi da yaduwar da ta yi. Yace: ma qala qawlan illa akhadha bihi imamun min al-a'immati al-a'lam, babu wata magana da ya faɗa sai face wani daga cikin manya-manyan malaman musulunci ya ɗauka ya yi riko da ita. Yace: wa qad ja'ala Allahu al-hukma li ashabihi wa atba'ihi, Allah ya sanya hukunci ga ɗalibansa, sahabbansa da kuma mabiyansa, min zamanihi ila hadhihi al-ayyam, tun daga zamanin da yake da rai har zuwa yau, ila an yahkuma bi madhhabihi Isa alaihi salam. To kun ji, kun fahimci wannan zancen? Wai har zuwa lokacin da Annabi Isa zai dawo, to da mazhabar Abu Hanifa zai aiki. Abin yayi yawa aiko? To Allah ya kyauta. Wani Abul Hasan Al-Karkhi, wannan duk a cikin Raddul Muhtar da Irshadun Nuqad sun hakaito duk wannan zance da na ambata muku. Raddul Muhtar juz'i ne 1, shafi na 147, shi kuma Irshadun Nuqad shafi na 17. Akwai Abul Hasan Al-Karkhi, shi ma wannan ya shahara cikin littafin usulul fiqh, ana ba da wannan kissar. Shi ma yana cewa, shi kuma kun ji maganar da yake cewa: kullu ayatin tukhalifu ma alaihi ashabuna, duk wata aya da ta sabawa abin da mazhaban mu ta tafi akai, fahiya mu'awwalatun aw mansukhatu, to dole a yi mata tawili, a canza mata fassara, ko kuma a ce shafaffiya ce. Kaga me ya shafe ta kenan? Kaulin mazhabar shi ya shafa aya. Yace wa hadithin kadhalika, ya ce duk wani hadisi da ka ɗauko in dai ya saba wa mazhabar Abu Hanifa, to a yi masa fassara, a canza masa ma'ana, ko kuma a ce an shafe shi. To ban sani ba, bayan manzon Allah waye mai shafe abubuwa? Kun ga wannan shi ma yayi mu yawa. Yace kazalika fa huwa mu'awwalun aw mansukh. To wannan kun ga shi ma yana daga cikin guluwi da wuce iyaka a waɗannan mazhabobi. Akwai wani malamin shi kuma da yake siffanta taƙalidancin Malaman mazhabar Malikiya ko wasu daga cikinsu, shi ma a cikin baiti yana cewa: "Aziri min qaumin yaquluna kullama talabtu dalilan hakaza qala Maliku." Yace wa zai taimake ni akan, shine ma'anan aziri, aziri ma'ana nasiri, man yansuruni ala qaumi, wane ne zai taimake ni akan wasu mutane, yaqulun, masu cewa, kullama talabtu dalilan, in nace meye hujjar ku akan wannan kaulin da kuka tafi zuwa gare shi, sai su ce haka za qala Maliku. Kawai in an tambaye ka hujja, me ake so ka kawo? Ma yuhtajju bihi, abinda za a kafa hujja da shi. Me ake kafa hujja da shi? Qala Allah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin ko duk wanda ya saba wa maganar Allah ko ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san shine ya kuskure wa daidai. To amma shi wannan hujjar su sai su ce hakaza qala Maliku. Fa in uttu qalu, in na sake maimaitawa, qalu, sai su ce hakaza qala Ashhabu, sai su kawo malam Ashhab su ce shi ma haka ya faɗa. Wa qad kana la takhfa alaihi almasaliku, shi kuma Ashhabu babu abin da yake buya gare shi na hanyoyin ilimi, shine almasaliku. Yanzu dan Allah, wane ne za a ce babu hanyoyin ilimi da suke kubce masa gaba ɗaya? Fa in zittu, in na ƙara tambayar su me dalili, qalu Suhununu mithluhu, haka Suhununu shi ma kamar haka. Wa man lam yaqul ma qalahu fa huwa afiku, duk wanda bai faɗi abin da Suhununu ya faɗa ba, to maƙaryaci ne. To kaga shi ma wannan duk menene? Ra'ayoyi ne waɗanda ba daidai suke ba. Yace fa in qultu qala Allahu dajju wa aktharu, da zan ce Allah ta'ala ya ce kaza, sai ihu su yawaita. Wa qalu jami'an, gaba ɗayan su sai su ce anta qirnun mumahiku, wannan dan neman fitina ne kai kawai. Kaga wannan shi kuma menene? Ka kawo Allah, ka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamata ya ce maka me? A saki duk wani kauli sai a bi ka. Allah ya kyauta. To sai ce wa in qultu qad qala ar-rasul fa qawluhum, in nace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai su ce i'ti Malikan fi tarki dhaka al-masaliku, ka tafi gun Maliku, tunda kaga ya bar wannan hadisin, to zai baka amsar yadda dalilin da yasa bai aiki da wannan hadisin. To wannan kun ga ƙarshen maganar ta asubanci ke. To idan wani kauli na mazhaba ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a kawo maka wannan hujjar. Ita ce dai abin da suka saba faɗa, su ce tunda kaga Maliku bai aiki da wannan hadisin ba, to a je a tambayi Maliku. To kuma Maliku yanzu baya nan, ina za a gan shi a tambaye shi? Kaga da yana nan da shine za a tambaye shi. Sai su ce ai Malikun ya fi ku sanin hadisi, tunda kuka ga ya bar wannan hadisin bai aiki da shi ba, to akwai matsala a hadisin, don haka ku aje hadisin nan ku bi abin da Maliku ya faɗa. To a hujjar addini wannan sunansa jahilci. An gane? Yawwa. Domin inda haka ne sai ya zama Maliku aka aiko mana da nassin Qur'ani, ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kowa wannan kaulin babu mai hankali da zai faɗe shi, ko akwai? Yawwa. Duk wanda ya faɗi wannan ko ya fita daga addinin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan duk faɗakarwa ce ake, kada mutum ya kutsa cikin irin waɗannan hanyoyi da za su sa har ya kyamaci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kawai makalkalewa a mazhabobi. Allah kyauta. Wannan daga mazhabar Malikiya ce. Ka duba Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, Malam Ibnu Abdul Barr ya ambaci wannan kissar da baitocin da aka kawo haka, tunda shi ma yana da rubutu mai kyau, dan dai shi babban littafi ne, ya girman da ba za mu iya ɗauko shi nan mu bi shi gaba ɗaya ba. Amma lalle littafi ne mai kyau a wannan babi, ya yi magana sosai akan wannan taƙlidin. Shi yasa gashi malamin mazhabar Malikiya ne, amma ba mai ta'assubanci ba ne zuwa ga mazhaba. In gane? Kuma dama a kowace mazhaba akwai irin Waɗannan manya-manyan malamai da sun dangana kansu zuwa ga mazhabar. Wannan kuma dama ba laifi ba ne mutum ya ce ni maliki ne, ba matsala, ba bid'a ba ne. Amma in aka zo a aikace, ran da ka samu a matsayinka na malami ka ga ga abin da mazhaba ta tafi zuwa gare shi ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da yake wajibinka shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan shine wanda za a tambaye ka akan sa gobe kiyama. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka bi Maliku ba. An gane? Ba saboda rena matsayin Maliku ba, a'a, saboda haka addinin yake. An aiko mana Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, wanda shi in ka ƙi sa da gangan, to Allah zai kona mutum, Allah ya tsare mu. An fahimci wannan? Ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai, ka ce ba za ka bi shi ba, da gangan ka saba masa, to haƙiƙa ka saba wa Allah. Allah maɗauki ya faɗa nassoshi ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani: wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wannan babu mai saɓani akan wannan. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Kuma duk wanda ya bi manzon Allah, to Allah ya bi. Ba dan manzon Allah shine Allah ba, a'a, saboda Allah ne ya ce a bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka in ka bi shi, ka bi umarnin Allah ta'ala. Mun gane? Kuma duk wanda ya zo gobe kiyama, a hisabin da za a yi masa, duk ba za a ce me yasa baka yi biyayya ga malamin unguwarku ba na zaure kaza da ya koya maka kaza. Za a yi wannan tambayar? Ba za a yi ba. Me yasa baka bi malam mai risala ba? Me yasa baka bi malam mai Izziya ba? Me yasa baka bi malam Khalil ibn Ishaq mai Muktasar ba? Me yasa baka bi wane da wane ba? Duk Allah ba tambaye ka wannan, amma zai tambaye ka lalle me yasa baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu don haka duk wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a abin da ya tabbata daga hadisansa, saboda makalewa mazhaba, ita shi akan haka zai tafi. In matsala ce dama irin wannan ta ijtihadi, ya halatta a saba cikinta, kuma bai ga dalilai da suka fi ƙarfin abin da yake kai ba. An fahimci wannan? Wannan ba abin zargi ba ne, haka ya fahimci abin. Amma in da gangan dalili ya bayyana masa daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙememe, ya ƙibi, har ma ya zama yana gaba da hadisai, to wannan akwai matsala. Matsala ta addini, matsala ta aƙida, da zai iya zama ɗan bid'a idan ya tafi zuwa ga wannan wato irin ra'ayi. An gane? Kai, duk fa abin da zai sa ka rabu da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bi wani abu daban, to zaka zama ɗan bid'a. Ya kamata kowa ya fahimci wannan zancen. Shi manzon Allah ba raba kafa akan maganar binsa. Kila ka ce fahimtar ka dangane da hadisi kaza, ka karɓe shi, ka yarda da shi, amma kana ganin ba haka yake nufi ba. Kaga wannan tawili kai. To mai tawili dama yana da uzuri, ko maganar kafirci ce ba a kafirta shi. An gane? Haka maganar bid'a ba a ce masa dan bid'a, saboda ijtihadi yayi wajen fahimtar nassi, bai fahimci daidai bai kuskure. Amma wanda zai ce kai, na fahimci wannan zancen, na gane wannan hadisin ya inganta, lalle an ruwaito shi, gashi na gane, amma ni dai ba zan bar abin da iyayena da kakannina suke kai ba in bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to hakika wannan za a yi masa hukunci da zama mai bid'a. An gane? Saboda da gangan ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Ko bin iyaye da kakanni, ko bin mazhabobi da makamancin wannan. Magana ce da ita take fassara mana shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Ko yau idan mutum musulmi ne kuma bai fahimci waye manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da wajibcin a bi shi a yi masa da'a, to yana buƙatar a karantar da shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai kai musulmi ne, to wajibinka duk abin da ya faɗa kuma ya zo ta hanya ingantacciya a gun malaman hadisi, duk abin da ya aikata, duk abin da aka aikata a gabansa bai hana ba, to dole wannan shine addininka. An gane wannan? Yawwa, tilas ne ka bi shi. Ita ce fassarar da malamai suka yi akan Shahadatu anna Muhammadar rasulullah, da na san duk kun sani. Me ce me ake cewa? Ta'atuhu fima amara. Ko me ma'anan ta'atuhu fima amara? Ai masa da'a cikin umarninsa. To shine ka yarda da shi a matsayin manzo. Me yasa Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim? Sai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan mutum zuwa ga fitina ne da kuma azaba mai raɗaɗi. Fitina mummuna, ai ko ba fitina da ta kai haka. Ko a ƙaramin abu da mutum zai gan shi kamar ƙarami, kullum muna faɗar ƙissar Imam Maliku da wanda ya zo ya nemi izini a wurinsa wajen ɗaukar ihrami. Ana miƙatin Zulhulaifa, inda a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki niyyarsa, sai ya ce Imam Maliku ya bashi izini ya koma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko daga can. Shine Maliku ya ce ina tsorace maka fitina. Sai ce wace fitina ce? Miloli ne na ƙara wa kaina, ni zan sha wahala. Sai ce to a milolin da zaka ƙara wa kanka, kana sa ran Allah ya baka lada ne irin wanda bai baiwa Annabi ba? In dai tsakanin wancan cikin gari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina zuwa nan, in an yi tafiyar kafan akwai lada, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan tafiyar kafan, shi bai samu wannan ladan ba, kai zaka zo ka samu wannan lada da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu ba? Yace wannan ita ce fitinar. Sai karanto masa wannan ayar, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Haka mutum ya kiyaye, ya guje a kawo masa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata. Allah ya tsare. Ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbar. In ya ba da labari, tilas ka gaskata. In Annabi ya faɗi magana kace ƙarya ce, ka shiga uku. Kuma wannan na nuna baka yarda da shi a matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka yarda da shi a matsayin manzo ba. Yawwa. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, kuma ka nesanci duk abin da ya hani a kansa, ya tsawatar. Inda ya ce kul ko kai kaza, to kar a ganka aure. Wa alla yu'badallahu illa bima shara, kuma kar a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Dan Allah, me aka bari a nan? Kar ka bauta wa Allah da komai sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo maka da shi. Kowanne zikiri ne, kowanne salati ne, kowace irin sallah ce, da sallar idi, da sallar roƙon ruwa, sallolin azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, sallar juma'a, duk daga ina ka same su? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo mana da su ba, da yanzu ba a yi. Inda abin da ake nufi da addinin musulunci shine kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ku karɓe shi, ku gaskata shi, sai ku zauna a zauren gidanku kawai ku yi tunani a kansa. In wannan shine abin da Allah ya wajabta mana, shi kenan ibadar. In ka tashi kai sallah, to kai bid'a. An fahimci abin? In dai ba ta cikin abin da ya zo da ita. Don haka duk abin da za ka zo ka bauta wa Allah, kana so Allah ya baka lada, ka samu license daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne da Allah ne ya ce ku bauta min da shi. Ka gane wannan? A ƙarƙashin haka za ka fahimci man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, hadisin da duk mai bid'a baya so a karanta. To saboda babu wata bid'a da bata shiga nan ba. Domin zancen bid'a a ina ake samun ta dama? A maganar bautar Allah ne, da sa ran za a samu lada, ba a ƙere-ƙere da aikace-aikace da rayuwar duniya ba. Wannan ba bid'a ba ne. Da lasifika ko da kwamfuta da jirgin sama ko duk wannan ba bid'a ba ne, domin ba harkar bautar Allah bace. Duk abin da wani yayi yake so Allah ya bashi lada a kai, to shine sai ya tsaya ya duba manzon Allah ya ba da umarni ai wannan, inda aikin lada ne. In ko harkar al'ada ce da biki da walima da sauransu, an gane? Amma in dai kana son ka samu lada a wannan abun, to ka tabbatar kana da asali da umarni daga manzon Allah cewa ai.
Kun gane wannan? To a nan ne ake zancen bid'a. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, me aka ce? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Fa huwa radd. To dan me zaka yi wahalar banza? Haba bawan Allah, ka tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In dai Allah ya karɓa, to ya ishe ka ka shiga aljanna. Baka buƙatar approval ɗin kowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Wannan fa haka musuluncin yake. Amma duk wanda yake da runto da kokawa ya shigo da wannan, ya ce to kaza ma ai me zai hana ya shiga kaza ma, to shikenan, da yanzu addinin ma duk ya bata. Inda an bar kowa ya kirkiro abinsa ya ta bauta wa Allah da shi, da yanzu an manta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaba ɗaya babu. Saboda kowa yana so ya shiga aljanna gwargwadon dagewarsa. Kowa sai ya shiga wani wuri ya dage ya ta yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa shi ba, ya ɗauka Allah zai ba shi lada. Kuna ganewa? Wannan ba zafin kai ba ne, ba jahilci ba ne, wannan shine asalin ilimi. Ka bar wannan, kai ne ka tafi neman wani abu daban na jahilci, amma ka bar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wata riwayar na hadisin nan na Aisha ya ce mai man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. To dan Allah ka ji, man amila amalan, amalan ayya amal, laysa alaihi amruna fa huwa radd. Allah ba zai karɓa ba, in ji wanda ya isa ya faɗa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wani mutum ya kawo wannan, masu son a karɓi wani sabon abu a shigar da shi, sai ka cewa wannan jahilci ne, ba a fahimci ayar ba ne, a fassaro mai ayar take ne. Menene akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina? Menene atmamtu? Na cika muku. Allah ya ce ya cika. Da ka ba wata sabuwar sallah ta shida, ko sallah biyar ce. Babu hajji da wani tsarin daban ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Azumin watan Ramadan ba a ce a ƙara da rabin a dawo baya kaɗan a yi rabi na Sha'aban, sai a huta, sai a ƙarasa sauran a Shawwal. Babu wanda ya faɗi wannan. An fahimci wannan abun? To haka a zikirinka da salatin da za ka yi da komai da me za ka ce a sallah, ba abin da ba a ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai hana ka haƙura da na wane da na wane, ka bi na wanda ya fi kowa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga ba a kyauta ba in ka faɗi abu na annabi, a bar na wane da wane wanda ya zo bayan annabi, wai sai kuma a ce maka kai ɗin kai ne maƙiyin annabi, maimakon a ce kai ne maƙiyin wancan da ya zo da abinsa daga baya. Ƙarshen rashin adalci, ko ba ka ba ne? Mu ɗunguma gaba ɗaya mu haɗu mu zo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da ya zo da shi wallahi ya shiga, ya isa a shiga aljanna. Wannan shine kullun zancen da ake faɗi, amma ake sukarsa da cewa son zuciya ne ko bin wani ra'ayi ne, wani ma cewa yake ra'ayin yan wuta. Allah ya sauke. A mazhabar Shafi'iyya an samu irin wannan magana ita ma ta wuce iyaka akan mazhabanci. Al-imam, ko in ce Imamul Haramaini, Abdul Malik ibn Abdul Aziz, ya faɗi wata magana wanda dai ake ce ma Al-Juwaini, Imamul Haramain, shekara ta 478 ya rasu. Yana cewa nahnu nadda'i, mu muna da'awa, we claim annahu yajibu ala kaffati al-aqilin, cewa wajibi ne akan duk masu hankali, wa ammatil muslimin, da gama garin musulmi baki ɗaya, sharqan wa gharban wa bu'dan wa qurban, gabas da yamma, masu nisa da masu kusa, dole ne wajibi intihalu mazhabi Shafi'i, dole kowa ya bi mazhabin Shafi'i, in ji shi. Wa yajibu alal awam, wajibi ne akan gama gari, at-tagham, tarkacen gari, wal juhal al anzal, su ne dai jahilai, Jahilan gari tarkace, wajibi su ma aidan intihalu mazhabihi, tilas su bi mazhabar Shafi'i, bihaythu la yabghuna anhu hiwala wa la yuriduna bihi badala. Ba su da zaɓi, ba za su canza su bi wani ba, dole su bi al-Imam Shafi'i. To dan Allah, wannan zancen daga ina yake? Daga ta'assubanci ko daga ta'assubanci. Ai kun san wannan malamin shi Imamul Haramain Al-Juwaini, na taɓa tsintar wata magana ta Malam Ibn Taymiyyah da yake a kansa, yake cewa a wannan mutumin duk a littattafan hadisi guda ɗaya kawai ya sani, in ji Ibn Taymiyyah. Sunan Daru Qutni kawai ya taɓa gani, bai harka da Bukhari da Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah. Kun ga ai ba mamakin irin wannan zance. Shi yana daga cikin a'immatul mutakallimi a babin aqida, saboda nisan su daga hadisai, nisan su daga hadisai. Haka su Gazali nesa suke da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa philosophy da ilmul kalam ya cika musu ƙwaƙwalwa. Amma ana kyautata musu zato, kamar shi musamman, cewa a ƙarshen rayuwarsa an same shi lokacin da ba shi da lafiya, har Allah ya karɓi ransa da Sahih Bukhari akan ƙirjinsa. Ana sa ran ya tuba ya koma karanta hadisai. To yanzu sai ka ji mamaki, ka kawo wa mutum hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kaza da kaza, sai ce gaskiya wannan ni ban karɓi wannan sosai ba. Amma kana cewa Imamu Ghazali ya ce a Ihya Ulumuddin, sai ga mutum yana haba haba da magana. Haka a kiyaye. Yawwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wajibin abi. Amma waɗannan malamai abin girmamawa ne wajen abin da suka yi daidai, kuma akwai hidima da suka yi wa addini a ɓangarori da yawa, amma ba malaman hadisi ne malaman sunna ba, musamman waɗannan kamar da ambata, ba wai dukansu ba, musamman wannan su Baƙillani, su gara ma Baƙillani ya yi rubuce-rubuce shi ma dai da intasara lil Qur'an, yana da littafin al-Intisaru lil Qur'an, na sha gaya mana shi, littafi ne mai kyau da ya raddi akan matsayin Shi'a dangane da Qur'ani musamman, ya yi ba da kariya mai kyau. To amma dai dukansu suna nisa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, shi yasa suka fifita mazhabar Ash'ariyya kuma suka yi mata aiki. Yawwa, su Baqillani, su Juwaini, su Ibn Furak, su Gazali, su Razi, duk waɗannan manyan malaman mazhabar Ash'ariyya ne. Yawwa, in ana zancen thinking da tunani akan abubuwa da wannan harkar falsafa, duk suna cikin manya a gaba. Amma in dai ana zancen hadisin manzon Allah sallallahu, gaskiya ba sa ciki. Ba su kansu ba ne, amma ba malaman hadisi ba ne. Iya wannan fa da na ambata mana da makamantansu, ban ce dukkaninsu ba, ba condemning ɗinsu ake ba. Yawwa, sun yi aiki, littattafai da yawa a ɓangaren aƙidar Ash'ariya, kuma a fiqhu na mazhabar Shafi'iyya dukkaninsu 'yan Shafi'iyya ne. Sun yi aiki sosai, sun rubuta littattafai daban-daban, kuma an amfana da su a fiqhun Shafi'iyya. Amma zancen da muke, shin za ka sanya su a malaman hadisi? A'a, malaman hadisi ba su sa su a cikinsu ba, saboda ba su san shi ba, ba fagen da suka mai da hankali a kai ba. Karfa shi na zage su, ban isa ba. Yawwa, amma muna magana ne akan ilimin hadisi, to gaskiya ba nasu ba ne. Yawwa, su kansu ba su yi da'awar haka ba. Allah kyauta, lokaci ya kore mana, dole mu tsaya. Wannan abu na farko ne fa ba mu gama ba, na biyu ma ba mu je kansa ba. Dai yan misalai za mu bayar akan abubuwan da suka faru a tarihi na irin wannan lamari na mazhabanci. Ina ga akwai na masu mazhabar Hambaliya, ko shi za mu faɗa guda ɗaya ne kawai sai mu tsaya a kansa. Wani daga cikin masu bin mazhabar Hambaliya, Kamar yadda yake a cikin littafin Manaris Sabil a fiqhun Hanbali, yake cewa wai ana hanbaliyun ma hayaitu wa in amut fa wasiyati lin-nasi an yatahambalu. Yace shi ba hanbale ne, in dai muddin yana da rai to sunansa dan mazhabar hanbaliya. Wa in amut, in kuma na mutu, to ina yin wasiya linnasi ga mutane an yatahambalu, su ma su shiga mazhabar hanbaliya. Duk dai wannan kalmomi ne da musulmi ya kamata a ce ya kauce musu. Kuma dai muna faɗin wannan ne a babin faɗakarwa cewa an yi wannan a tarihin baya, kuma irin waɗannan abubuwan masu ƙoƙarin su raya su yanzu to ba taimakon addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke ba, yawwa, sai dai taimakon manufofin can guda uku da muka ambata, ko maganar ganin cewa haka addinin yake a jahilce, ko kuma wani abu na duniya, ko kuma ya zama mutum kawai ya rufe idansa ne yana taƙlidancin bin iyaye da kakanni. Amma mutum wajibi ya faɗaka, abin da yake wajibi a kansa shine ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma maganar manzon Allah ɗin ba ɓoyayya ba ce sallallahu alaihi wa sallama, tana nan a cikin littattafan hadisi, a je a karanta, a bi kuma fassarorin da malamai suka bayarwa waɗannan hadisai a babin kowanne babi, insha Allah za ka ga addinin mutum ya miƙe. Amma wajen koyon ilimi, to mutum ya ɗauko waɗannan littattafai na mazhaba ya koyi ilimi a ciki, ya bauta wa Allah da su, ya ci gaba a rayuwarsa, kuma ya ci gaba da karatu, ya buɗaɗa, ya karanta hadisin, ya karanta tafsiri, ya fahimci addini yadda ya kamata. Duk lokacin da kuma ya ga wani abu wanda ya saba wa abin da ke cikin Qur'ani da hadisi, to sai ya bi Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi addu'ar alheri ga wanda suka faɗi maganar da ta saba ma wannan, Allah ya yafe musu, ba zagi ba ko. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, Allah ya raba mu da kullewar kai da makalkalewan abin da ba shi ne Allah ya wajabta mana abu ba. Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana abubuwa a zuciya yadda za mu ji daɗin karɓar Alƙur'ani, mu ji daɗin karɓar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu girmama fahimtar su Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran sahabbai, mu girmama fahimtar a'immatul Islami, abin da suka tafi zuwa gare shi. Duk abin da ya saba ma abin da suke kai, Allah ta'ala ya faɗakar da mu, mu rabu da shi, mu tsaya kan wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.